من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. Yan uwa musulmi, kamar da muka ji hutuba ta Juma'a ta gabata, fatar Allah saka ma Imam da alkhairi, kuma da muka saurara, ya Allah ka sa mu yi aiki da abin da muka ji. Kamar da kuka ji, hutubar ta yi tsokaci game da waton wannan Ramadan ko kuma Ramadan gaba ɗaya wata ne na kyauta da bayarwa. Har matar Manzo sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatina Aisha, take cewa mai kyauta ne shi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amma idan Ramadana ya zo zai kasance kamar iska, irin wannan iska wanda yake zuwa ba ƙura ba zafi, waton kai kan Annabi yana ƙara kyauta. Don haka jama'a, a Ramadan wata ne na Alƙur'ani, Ramadan wata ne na ciyarwa, na badawa fi sabilillah. Don haka jama'a, mu yi ƙoƙari wannan Ramadan. Mun gani irin yanayi da mutane suke ciki na halin ƙaƙa nake yi da rashi. Wannan ya kamata mu yi amfani da wannan dama mu taimaka da kyautarmu da sadakanmu ta zakka da sadakokinmu ma wanda ba zakka ba kawai, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai cikin ma dukiya bayan zakka akwai wata kyauta wadda mutum zai yi, musamman a cikin wannan Ramadana wanda za a riɓanya maka aiki, kuma wata ne wanda kake son ka kusanto ga Allah Maɗaukakin Sarki. Fatar Allah ya ba mu ikon yin abin da ya kamata. Kuma shi ba da wannan taimako ba dole sai mai kuɗi ba. Kai a matsayinka ko a gidanka ka ƙara filet ɗaya duk aka sha ruwa ka fito ka bayar, kai ma ka shiga ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya buɗa ma mai azumi baki, ya zama mutum ya yi azumi, to za a baka ladar da ya samu bayan ka yi azumi. Ashe kai kana da damar za ka yi kwana 30 kana azumi, amma kila ko da aka ƙirga ka yi azumi 300. Ta yaya? Ta kaciyar da masu azumi. Don haka jama'a, mu yi iyakacin ƙoƙarin mu abin da muka iya, ko filet ɗaya kake iya, ko wani kake iya gayyata wani rana ya sha ruwa tare da kai, wannan za ka samu ladashi, kuma ba tare da an ɗauko ladashi mai azumin ba an baka. A'a, kowa tashi lada za a bashi daban. Fatar Allah ya ba mu iko. Kamar da muka faɗa a nan, muka sha faɗa, masallacin nan a duk mai buƙatar ɗaukar wani nauyi musamman a cikin wannan azumi zai iya zuwa ofis ɗin Imam, ya zo mu gaya mashi abubuwan da ake buƙata domin ɗaukar nauyi insha Allahu, musamman a cikin wannan wata na Ramadan. Kamar da kuka sani, wannan masallaci a kullum bayan la'asar ana tafsiri na maza, sannan kuma da safe abin nan ana tafsiri na mata. Fatar Allah ya ba mu ikon taimakawa, Allah ya ba mu ikon halarta, Allah ya taimake mu, Allah ya biya mana bukatocinmu na alkhairi. Wannan Ramadan Allah ka ba mu ikon yin ibada a cikinsa kuma ya karɓa muna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.